A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Suratul Gashiya makiyya wa ayatuha 26 ko 26. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce hal, ana nufin qad kenan. Hal ataka hadisul gashiya, shin labarin wacce take lullubewa bai zo maka ba? Ko kuma inda qad ne kenan ko? Qad ataka hadisul gashiya, haƙiƙa ya zo maka labarin wacce take lullubewa, alƙiyama kenan. Li'annaha tagshal khalaiqa bi ahwaliha, domin tana lulluɓe halittu da tsananinta. Wujuhun yawma izin, fuskoki a wannan rana. Abbara biha aniz zawati fil mawdu'ain, an yi bayani a kanta zatinta a cikin maudu'i guda biyu ko mawdu'ain, maudu'i guda biyu. Khashi'atun ko ma'ana khashi'atun zalila kenan, wanda suke a ƙasƙance. Amilatun nasiba, ayyuka wanda suke masu gajiyarwa. Ai zatu nasabin wa ta'abin, ma'abota gajiya ko nasab da ta'ab da gajiya kenan ko. Bisalasili, ta hanyar kukumai da za a sanya musu, wal aglal ko kuma salasil da sarƙoƙi, wal aglal da kukumai da za a sanya musu a ranar kiyama, dalilin wannan ayyukan da suka yi ba su amfana da su ba. Tasla, za su shiga, bi fatihi ta'i, da yi wa ta'un fataha, wa dammuha, da kuma damma, ayi wa dammiha ko da yi mata damma, ko tasla ko tusla. Tasla naran, za su shiga wuta, hamiya, kunnanniya. Tuska, za a shayar da su, min ainin aniya, daga ido ko daga idanuwa wanda suke aniya, masu tsananin zafi, shadidul harara kenan, tsananin zafi. To sai aka ce laisa lahum ta'am, ba wani abinci a tare da su, ba su da wani abinci, illa min dari'in, sai dai daga abin da yake a dari'. Huwa nau'un min shauki, wani nau'i ne daga cikin ƙaya. La tar'ahu dabbatun li khubusihi, dabba ba ta kiwonsa, ma'ana ba ta abin da yake cin wannan abun, a ce ta fita ta yi kiwon wannan abu. Lime li khubusihi, saboda abin da yake ƙazantarsa. La yusminu, baya sa ƙiba, wala yughni min ju'in, sannan baya wadatarwa daga yunwa. Wujuhun yawma izin, fuskoki a wannan rana, na'ima, masu ni'ima ne, ana nufin hasana, masu kyau. Lisa'aiha, game da ayyukansu, fi duniya, a cikin duniya, bida'a, da biyayya, ana nufin radiya, ababen yadda ne, ko radiya, masu yadda ne. Fil akhirati, a ranar lahira, lamma ra'at sawabaha, lokacin da suka ga ladansu. To shine lisa'aiha radiya, game da ayyukansu za su yarda da su, fil akhirah, a lahira. Lamma ra'at thawabahu, yayin da suka ga ladansa. Fi jannatin aliya, a cikin aljanna maɗaukakiya, ana nufin hassan, za su ji wannan ko. Wa ma'ana, ana nufin la tasma'u bil ya'i wa ta, ba za su ji ba, ko ka ce la yasma'u ko la tasma'u, ba za su ji ba, shine fiha, a cikinta, lagiyatan, wani yasassan zance, ai nafsin kenan, zati lagwin, rai wanda yake ma'abocin lagau, hazayanin minal kalam, ko wani abun da yake mummuna ne daga cikin zance, ko abubuwa wanda suke marasa kyau.
Fiha ainun jariya, a cikinta akwai idanuwa masu gudana, shine marmaro, idanuwa masu gudana kenan ko? Bil ma'i, da ruwa, bi ma'ana uyun, ana nufin idanuwa. Fiha sururun, a cikinta akwai gadaje, marfu'a, maɗaukaka, zata ko zatan kai, zatin su, wa ƙadaran, da kuma gwargwadon su, wa mahallan, da kuma mahallin su ko? A zatin su suna da wannan abin da yake ɗaukaka ɗin, da kuma gwargwadon girman su, da kuma mahallin su. Wa akwabun, da kuma abin da yake kofuna ko mazubai, a ƙadahin kenan, su ne ƙadah ko abin da mazubai mazubai. La'ura laha, wanda ba su da ciki, mana abin da yake cikinsu ana gani ta waje, shine la'ura laha ko wanda ba su da na gilas ko, to shi la'ura laha. Mawdu'a, wanda aka ajiye su ala hafata, mana ala hafatil uyun, a gefunan wani idanuwar ruwan, mu'addatan li shurbihim, an tanade su domin shan su. Wana mariku ko da kuma na marik, wasa'ir kenan, fulallika, masfufa, wanda suke a jere, ba'adan bijanibi ba'adin ko wani sashi a gefen sashi, yustanadu ilaiha, wanda za su jingina a gare su. Wa zarabiyu, da kuma zarabiyu shine busuɗun, shimfiɗu, fanafisu ko ɗanafisu, wanda suke shimfiɗu ne, hamalun, wanda suke da ma'ana wanda suke a sassauce ko wanda suke da asar gurbi kenan, shine hamal ɗin. Masfufa ko wa zarabiyu mabathusa, mabsusa shine mabsuɗa, wanda aka shimfiɗa su. Afala yanzuruna, shin ba su yi duba ba, ko shin ba sa gani? Ai kuffara Maka, ana nufin kafiran Maka, nazara tibarin, duba na wanda yake la'akari. Afala yanzuruna ila al-ibli, shin ba su yi duba zuwa raƙumi ba? Kaifa khuliqat, yaya aka halicce shi? Wa ila sama'i, da kuma zuwa sama, kaifa rufi'at, ta yaya aka ɗaga ta? Wa ilal jibali, da kuma izuwa duwatsu, kaifa nusibat, ta yaya aka kafe su? Wa ilal ardi, da kuma izuwa ƙasa, kaifa suɗihat, ta yaya aka shimfiɗa ta? Ai busidat kenan ko? Fayastadilluna biha ala qudratillahi ta'ala, sai su kafa hujja da ita akan ƙudurar Allah maɗaukin sarki, wa wahadaniyatihi, da kuma kaɗaitakarsa. Wa suddirat bil ibl, an yi magana akan abin da yake rakumi, li'annahum ashaddu malabisatan laha, domin su suna da tsananin yanda suke ma'ana suka saba da wannan raƙumin ko suna zama da shi, ashadda mulabasatan laha min gairi ha, fiye da wasu, suna zama da su koyaushe, sun fi rayuwa da su. To shine wannan abin da ake nufi. Wa qawlihi ko sadahat kenan ko suɗihat da aka yi magana, ana nufin zahirun, zahiri ne, fi annal arda sadhun ko ita ƙasa a shimfiɗa take, an shimfiɗa ta. Wa alaihi ulama'u shar, kuma wannan shine abin da malaman shari'a suke kansa. La kuratun ko ba wai wacce take a zagaye ba, kama qalahu ahlul hay'a, kamar yadda malaman geography ko ma'abota ilimin hay'a, su ne geographers ko, to su ne kamar da suka faɗa. To amma wa illam yunqat rukunan min arkani shar ko, Ko da ba a warware wani rukuni daga cikin rukunan shari'a ɗin ba. To shine yake cewa ta iya shi wannan ilimin ya ɓuya ga shi zamanin malam ko, amma yanzu babu kokwanto, babu shakka, kamar yadda ya faɗa cewa ƙasa hurriya ce ko tana zagawa masɗiya ko, sannan kuma a shimfiɗan take. To shine fazakir, ka tunatar, fazakirhum kenan, ka tunatar da su ni'amallahi, ni'imomin Allah, wa dalaila tauhidihi, da kuma dalilai na tauhidinsa. Inna ma anta muzakkir, domin kai kadai mai tunatarwa ne. Lasta alaihim bi musaidir, ba kasance mai tilastawa a gare su ba, ma'ana mai fin ƙarfi, mai ma'ana wanda zai zamto kafi ƙarfinsu ko tilastawa a gare su. Wa fi qira'atin bisin, wata wayar ana karanta da sin ko, bi musaidir badala sad ko, canjin abin da yake sad din, ai musallada, wanda ake nufi ƙarfi kenan ko, bi musalladin, ba wanda kake fin ƙarfinsu ba ko kake tilasta musu. Wa hadha qabla al-amri bil jihad, wannan ya kasance umarnin kafin a yi jihadi ne. Illa, sai dai, lakin ko ana nufin lakin man tawalla, wanda ya juya da baya, a'arada kenan, ya kau da kai, anil imani, daga imani, wa kafara bil qur'ani, ya kafirce alqur'ani, fa yu'azzibuhu Allahu al'azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma, azabul akira kenan ko, azabul lahira, wal asgar, da kuma ƙaramar azaba, azabud duniya kenan, azabar duniya, bil qatli, da kashewa, wal asr ko usr, da ana wal asr da shine ribata ko, a ribato su a matsayin ribatattun yaƙi. Inna alaina iyabahum, haƙiƙa a gare mu makomarsu take, ruju'ahum kenan ba'dal mauti, komawarsu bayan mutuwa. Summa inna alaina hisabahum, sannan a gare mu hisabun su yake. Jaza'ahum, ana nufin sakamakon su, la natrukuhu abadan, ba za mu bar shi ba har abada. Lokaci eh?
Eh. Akwai daidai.
Eh? To, masha. Na.
Kana
To. Ah, su dalili ko? Adil Jami'ul Mufid ko? Sarihu Sunna Liddabari. A cikinsa lamba ta biyu ne ko? Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, shine annabi ya ce da shi wa li atba'ihi, da mabiyansa, ridwanullahi alaihim, yadda Allah ta tabbata a gare su. Wa ya gaya musu kenan? Allah ne ya faɗa ko? Allah ya faɗa ga annabi da wanda suke mabiyansa, sahabbai kenan, radiyallahu anhu. Am hasibtum an tadkhulul janna, shin yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna? Walamma ya'atikum, alhalin bai zo muku ba. Ana nufin walamma walam ya'atikum kenan a larabci, alhalin bai zo muku ba. Masalul lazina khalaw min qablikum, misalin irin abun da ya zo waɗanda suka gabace ku. An gane? Massatuhumul ba'sa'u, tsanani ya shafe su, wadda ra'u, da cuta, wa zulzilu, aka girgiza su, hatta ya ƙular rasul, har sai da annabi ya ce, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, Haƙiƙa taimakon Allah a kusa yake. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar Allah a gare ku. Iz ja'atukum junudun, yayin da suka zo muku runduna runduna, yaƙin Ahzab kenan. Fa arsalna alaihim rihan, sai muka aika iska a gare su, wa junudan, da kuma rundunar da lam tarauha, wanda ba kwa ganin su, ta mala'iku ke. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya kasance game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Iz ja'ukum min fawqikum, yayin da suka zo muku ta saman ku, wa min asfala minkum, da kuma ƙasa da ku, ma'ana ta ƙasan ku kenan. Wa iz zagatil absaru, yayin da idanuwa suka karkata, wa balagatul qulubul hanajira, sannan zukata suka kai abin da yake ko a abin da yake wuya ko eh shine abin ya kawo musu ko hankalinsu ya tashi. Wa balagatul qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa, kuka yi zato da Allah zatuttuka ko, ma'ana zato zato wanda yake kala kala, shine wata zunnuna, kuka dinga zato billahi ga Allah, azununa zato. Hunalika butuliyal mu'minuna, a can din aka jarabci muminai, wa zulzilu, sannan aka girgiza su, zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Wa iz yaqulul munafiquna, yayin da munafikai suke faɗa suke cewa, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ta munafunci, munafikai kenan. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, ba abin da Allah ya yi mana alƙawari da manzansa sai ruɗi. Wa qala ta'ala zikiruhu, wa qala ta'ala zikiruhu, Allah maɗaukin sarki wanda ambatansa ya ɗaukaka ya ce, a hasiban nasu an yi turaku, shin mutane suna zaton za a ƙyale su, an ya ƙulu amanna, su ce mun imani, wa hum la yuftanuna, alhalin ba a jarabce su ba. Walaqad fatanna allazina min qablihim, haqiqa an jarabci waɗanda suka gabace su, waɗanda suke kafin su. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, domin Allah ya san waɗanda suke masu gaskiya a cikin wannan imanin nasu. Wala ya'lamanna al-kazibin, domin kuma Allah ya san waɗanda suke maƙaryata. Na uku, falam yukhil jalla sana'uhu ahadan min mukarrimi rusulihi, Allah bai bari ba wanda ambatansa ya ɗaukaka ɗaya daga cikin wanda aka karrama ko ɗaya daga cikin masu girma daga cikin manzanninsa, wa muqarribi awliyaihi, da kuma makusanta daga cikin waliyansa, min mihnatin, na daga wata jarabawa. An gane, Allah bai bar ɗaya daga cikin annabawa ba da makusanta daga cikin waliyansa a ce an basu ba a jaraba su ba, ba a yi musu jarabawa ba. Fi ajilatin, a cikin magaggauciya, duniya kenan, duna ajila, banda wacce take majikinciya, lahira kenan. A duniya din ake jarabta su. Liyastawjiba bi sabrihi alaiha min rabbihi min alkarama, liyastawjiba bi sabrihi alaiha, domin a wajabta da yin haƙurin da suke a kan wannan jarabawar da aka ɗora musu, min rabbihi, daga wajen ubangijinsa, min alkarama, su samu girma, ma addalahu, na daga abin da aka tanadan masa, ɗaya daga cikin wannan annabawan ko waliyan Allah, wa min almanzilati ladai, da kuma matsayi a gare shi, ma katabahu lahu, wanda aka rubuta a gare shi. Summa jalla ta'ala, summa ja'ala ta'ala jalla wa ala zikiruhu ulama, sannan Allah maɗaukin sarki ya sanya ambatansa ga dukkanin malamai, shine ulama a kulli ummati nabiyin, malaman kowace al'ummar annabi, ifta'asahu minhum, wanda aka aiko shi daga cikinsu, wurrasahu, wanda suke magadansa, min ba'adihi, a bayansa, su suka ci gaba da ambatan Allah da kira zuwa ga Allah, wal quwama biddin, da kuma wanda suke tsayuwa da addini, ba'da iqtiramihi, bayan rasuwarsa, shine ba'da iqtiramihi ilai, bayan an ɗauke ransa zuwa gare shi, wa qabdihi, da kuma ɗauke shi, shi wannan annabin. To.
To malaman cikin al'ummarsa suka ci gaba da yaɗa addini. Azabina an urahu wa asbabihi, wanda suke kore abin da yake abubuwa marasa kyau nasa, wa asbabihi, da dalilansa. Walhamina an a'lamihi, ana magana akan musuluncin fa ko? Shine azabina an ura, wanda suke korewa daga gare shi musulunci ababe wanda suke marasa kyau, wa asbabihi, da dalilansa. Walhamina, sannan kuma masu karewa ne, an a'lamihi, akan alamominsa, jam'u alam ko, alamomin addini suna kariya, wa shara'ihi, da kuma shari'o'insa. Wan nasibina dunahu, sannan kuma masu adawa ne ga wanda suke dunahu liman baga alai, masu adawa ne ga shi addinin musulunci, liman bagahu, ga wanda ya ƙiyayya ga addini, ba shine man qutila duna malihi ba, to shine wan nasibina dunahu, suna masu adawa dalilinsa shi musuluncin, liman bagahu, ga wanda ya adawa da shi ko ya ƙi shi, wa haddahu, sannan kuma ya yi ƙiyayya da shi. Shine la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil yuhadduna ko ƙiyayya kenan. Wadafi'ina an, sannan kuma suna karewa, suna tunkuɗewa daga gare shi musulunci, kai da shedan, kaidin shedan, wa dalalahu, da kuma batansa. Faddalahum bi sharafil ilmi, Allah ya fifita su da ɗaukaka ilimi, wa karramahum bi waqaril hilmi, sannan kuma ya karrama su da nutsuwar haƙuri. Waja'alahum lid-dini, ya sanya su ga addini, wa ahlihi, da ma'abotansa, a alaman, wasu alamomi ne da ake gane addini da su ɗin. Walil Islami, sannan kuma ga musulunci, wal huda, da shiriya, manaran, suka zamto su ne manar, haske ko wata hasumiya ko wata alama ko da suke haska, suka zamto su ne haske ga musulunci da wannan shiriya ɗin. Walil khalqi qadatan, ga halittu kuma suka zamto jagorori. Walil ibadi, ga kuma bayin Allah suka zamto a immatan, shugabanni, wasadatan, da kuma jagorori. Ilaihim maqara'ahum inda alhaja, izuwa gare su makomarsu take lokacin buƙata. An gane ko? Inda za su zo kenan in suna da buƙatar wani tambaya akan addini, to su ne makoma. To shine ilaihim maqara'ahum, maƙwanƙwasarsu ko inda za su zo su ƙwanƙwasa su nema, to zuwa gare su ne lokacin buƙata. Wa bihim istagathatuhum, da su kuma suke neman agaji. To wannan dole a yi ma bayani wani irin inda na'iba, lokacin musiba. To malam sai ya gaya maka, ya ce ba ana la ya'ani al-musannif bi zalika al-istighasa bihim ba'da mauti. Malam ba yana nufin suna neman agajin su bayan mutuwarsu ba, in za su yi tuntube su ya wali wani ko, ba haka ake nufi ba, an rushe tauhidi kenan. Bal huwa fi hali hayatihim, ana nufin lokacin rayuwarsu, min islahin wa da'awatin ila alkhairi, su zo su nemi buƙatar su da taimakon su akan wani abu da za su yi musu sulhu, ko su ba su shawara, ko su kira wasu zuwa ga alkhairi. To shine neman wannan buƙata ake nufi, neman agajin su in wani abu ya rikice musu na rayuwa, wajen su za su zo su nemi shawara, su nemi ilimi. To shine abin da ake nufi wa bihim istighasatuhum, da su suke neman agaji, inda na'iba, lokacin musiba. La yusnihim inda ta'attufi, ba sa hana su ko a lokacin da yake na tausasawa, ko la yusnihim inda ta'attufi wa tahannuni alaihim su umahum min anfusihim yu'lun ko aka ce ba sa hanawa a gare su, duk da yanda suke tausasawa a gare su, da yanda suke ƙauna a gare su, su umahum min anfusihim, mummuna abin da suke kansa daga gare su, yu'lun ko da su ba su wannan ilimin. An gane abin da yake tausasawa da suke musu da kuma ƙaunar da suke musu, mummunan hali da suke ciki Da munanan ayyuka da suke aikata, hakan ba zai hana su ba su abin da yake na wannan ilimin ba da shawarar da suka zo wajensu suka nema. An gane ko? To shine la yusnihim ala in aman ala minin ala innahum yasnuna suduram ko liyastakhfu min. To shine yasnun din mana'a kenan, ba sa hana su inda ta'attufi, lokacin da suke tausasa musu, wata hannuni alaihim, da kuma ƙauna da suke a gare su, su umahum min anfusihim, mummuna abin da suke daga gari, ma'ana da suke da shi a kawunansu, yu'lun, su ba su wannan shawar. Wala tasudduhum anir riqqati alaihim, ba ta toshewa a gare su daga abin da yake tausasawa da suke musu, wa ra'afati ko shi ma tausasawa bihim a gare su, qubuhuma alaihi ya'tuna muharraman mana'ahum dalabu jazili sawabi fihim ko. To sai yake cewa wala tasudduhum an riqqati alaihim wa ra'afati bihim qubuhum ma alaihi, baya toshewa a gare su da su tausasa musu sannan su mutunta su, mummunan abin da suke kansa, ma ya atuna muharraman, asali sai ka ce ya atuna muharraman, ma ya atuna muharraman ilai ko, abin da suke zuwa na abin da yake haram, hakan mana'ahum baya hana su dalabu jazili sawabillahi fihim, su nemi gwaggwaɓan lada game da su. An gane? Sannan wata wakiyan ko wata wakiyan, sannan kuma suna nufin shine wata wakiyan din, wata wakiyan ɗalaba ridallahi, suna neman yardar Allah, fil akhdhi bil fadli alai, ta hanyar samun falala a gare su, su waɗannan bayan Allah ɗin ko. Thumma ja'ala jalla sana'uhu zikiruhu, sannan Allah maɗaukin sarki ya sanya ambatansa a hannun wa ulama a ummata nabiyina, ga malaman al'umma annabinmu, min abdali ulama'il umam, suka zamto su ne mafi falalar malaman al'ummatai, allati khalat qablaha, wanda suka shuɗe kafin su, fi ma kana qusima lahum, cikin abin da aka raba aka mana a cikin abin da aka raba aka ba su, minal manazili, na daga matsayi kenan, wa darajat, da darajoji, wal maratib, da abin da yake mataki mataki, wal karamat, da girma, kisman, kasan da aka ba su ko. To an gane tun daga can aka ce min abdali ulama ul umami allati khalat qablaha fi ma kana qusima lahum min manazili wad darajat wal maratib wal karamat qisman. Aka sanya malaman al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka zamto su ne mafi ɗaukakar malaman dukkanin al'umma wanda suka gabace su cikin abin da aka raba aka ba su na matsayi da daraja da mataki ko da abin da yake girma na wannan kisman kasan da aka ba su. Wa ajzala lahum fihi, sannan ya girmama a gare su a cikinsa wannan matsayin, hazzan, rabo, wa nasiban, da kaso da aka ba su, ma'a ibtila'illahi a fadiliha, tare da yadda Allah yake jaraba wanda suke masu falalarsu, bi manafi'iha, da abin da yake mai amfani a gare su, wa imtihanihi kiyaraha, da kuma yadda yake jarabta zaɓaɓɓunsu, bishirariha, da masu sharrinsu, wa rufa'aha ko da kuma wanda suke maɗaukakansu su ma a jaraba su, bi suffaliha, da wanda suke makaskantansu, ana nufin wadu a fa'iha, sannan kuma da masu rauninsu. Falam yakun yusnihim ma kanu bihi minhum yubtaluna, falam yakun yusnihim, bai kasance yana hanawa a gare su ba, ma kanu bihi, abin da suka kasance a tare da su, minhum, daga gare su, yubtaluna, ana jaraba su. Wala kana yasudduhum ma fillahi minhum Yalqaun, aka ce bai kasance yana kore su ba, ma fillahi, a cikin abin da suke yi saboda Allah, minhum, game da wannan bayan, yalqauna, suke haɗuwa da shi, anin nasihati ko game da yin nasiha, kun gane? Wala yasudduhum ma fillahi minhum yalqauna anin nasihati lillahi fi ibadihi, abin da suke haɗuwa da shi daga wannan bayan Allah ɗin, hakan baya toshe su, baya kau da su wajen yin nasiha saboda Allah, fi ibadi, a cikin bayinsa, wa biladihi, da garuruwansa, ayya ma hayatihim, diyan da rayuwarsu ta kasance, ma'ana tsawon rayuwarsu suna yin wannan. Akwai lokaci yayi?
Wucewa.
Eh, to. Kun gane ko? To. Ka gaya mai wancan ko zai sai zuwa gobe? Bai san za mu daɗe ba. Eh. Eh. Za mu iya kaiwa 10. Na?
Gobe muna da karatu a can layin.
Gobe Litinin ne?
Litinin, Talata, Laraba.
Eh.
Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi.
To, ma yi magana. Shiken, insha Allah. Sai shi kuma ina ne?
الإيمان بالملائكة.
Bilme?
بالملائكة.
Shafi na nawa?
19. الأدلة النقلية.
To. Eh, a cikinsa ko?
Eh, na biyu.
An gama na biyu, za a shiga na uku ko? Shi ne na ga alama dai.
Na biyun ne za a shiga.
Kuma shafi na 19, al-imanu bil mala'ika.
Al-imanu bil mala'ika a 18 yake.
Eh.
To kaɗan ne sai a shiga.
Kaɗan ne sai a shiga na 19.
Yanzu menene wanda za a tashi? Al-imanu bi sifatin lahi?
Bil mala'ika.
Ai ban gani. Eh, na gani a cikin nabiyinsa ko? Ikbaru rasulihi sallallahu alaihi wasallam anhum ko? Ba da labarin annabinsa a kan su mala'ikun. Bi qaulihi, da faɗin sa, fi du'a'ihi, a cikin addu'arsa, inda ma ya qulu li salatin layl, a lokacin da yake fara a cikin sallar dare. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il, ya Ubangiji, Ubangijin mala'ika Jibrilu da Mika'il, wa Israfil da Israfil. Fadirar samawati wal ard, mahaliccin sammai da ƙasa, alimul gaibi wa shahada, masanin gaibi da abin da yake fili. Anta tahkumu baina ibadika, kai ne za ka yi hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. Ihdini, ka shiryar da ni, limaktulifa fihi, ga abin da aka yi saɓani a cikinsa, min alhaƙi, na daga shiriya, bi izinika, da izininka. Innaka tahdi man tasha'u, domin kai kake shiryar da wanda ka so, ila siratin mustaqim, zuwa hanya miƙaƙƙiya. Wa fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin sallallahu alaihi wasallam da ya ce addatis sama'u, sama ta yi sauti, wa huqqalaha an ta'idda, kuma dama ya cancanta a gare ta da ta yi sautin. Ma fiha mawdi'i arba'i asabi, babu abin da yake gurbin ‘yan yatsu guda huɗu a cikinta, illa wa alaihi malakun, face akwai mala'ika a gare shi wannan gurbin, sajirin, yana sujjada, saboda nauyin da take ɗauke da shi ai ta sautin ko. Aka ce ba wani gurbi ko da gurbin ‘yan yatsu guda huɗu ne a cikinta face akwai mala'ika yana sujjada. Wa fi qaulihi malishan malakun ko akwai mala'ika. Wa fi qaulihi innal baital ma'mura, annabi yake cewa sallallahu alaihi haqiqa baital ma'mur yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin, mala'iku suna shiga cikinsa kowace rana guda 70,000. An gane? Sun mala'iku duna, sannan ba sa dawowa. Yau in su shiga, gobe wasu za su shiga, jibi wasu za su shiga, har tashi alƙiyama. Wa fi qaulihi, da kuma faɗin sa, idza kana yawmul juma'a, Idan ya kasance ranar Juma'a ta kasance, kana ala kulli babin, zai kasance a wajen kowace ƙofa, min abwabil masjidi, daga cikin ƙofofin masallacin Juma'a, mala'ikatun, akwai mala'iku, yaktubuna, suna rubutawa, al'awwala fal awwala, na farko da na farko ko, ma'ana wanda ya fi kowa zuwa da farko su rubuta sunansa a da suke ana rubuta. Fa iza jalasa al-imamu, idan liman ya zauna akan mimbari, dawo sufa, sai su naɗe takaddun, waja'u, sai su zo, yastami'una zikira, suna sauraron huɗuba. Wa fi qaulihi, da kuma faɗinsa da ya ce, ya tamassalu lil malaku a hayanan, wani lokacin mala'ika yana musalta a gare ni, ya zo rajula, kamar mutum, shine ya tamassalu lil malaku a hayanan rajula, wani mutum yana, wani lokacin mala'ika yana musaltuwa a gare ni, ya zo a siffar mutum, fa yukallimuni, sai ya magana da ni, fa a'i ma ya ƙulu, sai in kiyaye abin da ya faɗa. An gane? Wa fi qaulihi, kama hadisin Sayyidina Umar ko, kaga ya zo a cikin sifar bala'a wannan mutum ko matafi. Wa fi qaulihi, ya ta'aqabu fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, suna canji a cikin ku mala'ikun dare da mala'ikun yini, shine ya ta'aqabu ko, exchanging suke, in wannan sun zo sai su tafi su karɓi waɗannan, in wannan sun zo sai, shine ya ta'aqabu, suna wannan canji a cikin ku mala'ikun dare da mala'ikun yini din. Wa fi qauli, da faɗin sa, khalaqal mala'ikata min nurin, Allah ya halicci mala'iku daga haske. Wa khalaqal janna, ya halicci aljani, min marijin min narin, daga abin da yake harshen wuta, harshe daga abin da yake wuta. Wa khalaqa Adam, sannan kuma ya halicci annabi Adam, mimma wasafa lakum, daga abin da ya sifanta a gare ku. Ru'yatul adadil kathiri min as-sahaba lil mala'ika yawm Badar, ganin adadi da yawa daga cikin mala'iku da suka, ma'ana daga cikin sahabbai da suka yi ga mala'iku ranar Badar. Ana nufin wannan shaida ce, adilla ɗin ko ya ishe ka na naƙaliya, yanda adadi mai yawa daga cikin sahabbai suka ga mala'iku ranar yaƙin Badar. Ru'yatuhum aljama'iyya gaira marra ko li Jibril, ganin su wanda yake a tattare a jam'i a jimlace, ba so ɗaya suka gani ba ga shi mala'ika Jibrilu, aminul wahayi, amintaccen wahayi. Iz kana ya'ati ahyanan, domin wani lokacin ya kasance yana zuwa fi surati Dahiyatul Kalbi, a suratu Dahiyatul Kalbi, wannan sahabin, mana fa yashahidunahu, ba haka ne, fa yashahidunahu ko, sai su gan shi, daga cikin sabon annabi ne wanda yake mai kwalliya mai ado, Dahiyatul Kalbi, to a siffar sa yake masalta sai zo. Wa min ashhari dhalika, daga cikin mafi shahara hakan, hadisi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu fil Muslim, ma'ana fi Muslim, hadisin Sayyidina Umar dan Khattab a cikin Muslim da ya ce za ta yawmin ko ittala alaina rajulun, wannan hadis. Wa fi qaulir rasuli, a cikin sa akwai faɗin annabi a ƙarshe da yake cewa atadaruna man sa'il, shin ko kun san waye mai tambayar? Qalu Allahu wa rasuluhu alam, sai suka ce Allah da manzansa su suka fi sani. Kala, sai ce haza Jibril, wannan fa Jibril ne, atakum yuallimukum amra dinikum, ya zo muku dan ya sanar da ku al'amuran addininku. Na huɗu, imanu alafil malayin min almu'minina, imanin dubbai ko ma'ana miliyoyi guda, ma'ana menene alaf ko dubbai na miliyoyi shine alaf, imanin miliyoyi dubu ko dubban miliyoyi min almu'minina, daga cikin muminai, atba'ir rusuli, mabiyan manzanni, fi kulli zamanin, a cikin kowane zamani, wa makanin, da kuma waje, bil mala'ika, da waɗannan mala'ikun, wa tasdiquhum bima akhbarat anhumur rusul, da kuma gazgatawarsu da suka yi ga abin da manzannin suka ba su labari a kansa, min gairi shakkin wala taraddudin, Ba tare da shakka ko kokonto ba, ma'ana kai komo, ba sa shakka, ba sa kai komo akan abin da wannan annaba suka ba su labari. Sai al'adillatul aqliya ko dalilai na hankali. Innal aqla la yahilu wujudal mala'ika wala yanfihi. Yace haƙiƙa hankali baya kore abin da yake samuwan mala'iku, ko la yahilu kenan, baya kauda abin da yake wannan samuwan mala'ikun, wala yanfi, sannan kuma baya kore shi. Li'anna al-aqla la yahilu, domin hankali ba zai taɓa yiwuwa a ce bai yarda da hakan ba, wala yanfi, baya korewa, illa ma kana mustalziman da ijtima'i diddaini, sai dai idan ya zamto abin da ya lazumci ya haɗa kishiyoyin abubuwa guda biyu, ka kauni shay'i mawjudan wa adaman, ko kamar kasancewar abu a ce samamme ne kuma rashashe ne, fi anin wahidin, a lokaci guda ɗaya, haka ba zai yi ba ko? Awun naqidaini, ko kuma abubuwan da suke warware juna guda biyu, ka wujudi az-zulma, ka wujudi zulmati wan nuri ma'an masalan, kamar misalin samun duhu da haske a tare a lokaci ɗaya misali. Wal imanu bi wujudil mala'ika, imani da samuwan mala'iku, la yastalzimu shay'an min zalika abada, ko baya lizimta wani abu daga cikin wannan har abada. Na biyu, idza kana minal musallami bihi, idan ya kasance daga cikin abin da ake sallamawa a gare shi ko ake sallamawa da shi, lada kafatal uqala, a ɓangaren wanda suke masu hankali, anna asara shay, haƙiƙa gurbin abu, ya dulla ala wujudihi, yana nuni akan samuwarsa, ko wannan a wajen wanda suke masu hankali sun yarda da wannan. Fa inna lil mala'ikati atharan, to haƙiƙa mala'iku suna da gurabe kasira masu yawa, taqadi wujudihim, wanda suke zartar da samuwarsu, wa ta'akkidihi, da kuma ƙarfafawarsa wannan samuwar tasu. Wa min zalika, daga cikin haka, awalan, na farko, wusulul wahayi ila al-anbiya'i wal mursalin, isar wahayi zuwa ga annaba da manzanni. Idza kana galiban ma yasiluhum biwasitatir ruhil amin, idan ya kasance galibin abin da yake isuwa zuwa gare su yana kasancewa ne ta hanyar ruhul amin, mala'ika Jibrilu, Jibrilu kenan ko, almalakul muwakkalu bil wahayi, mala'ikun da aka wakilta shi da wahayi. Wa hadha asrun zahirun la yunkar, to ya ce wannan gurbi ne wanda yake na zahiri, ba za a inkarin sa ba, in dai har ya zamto abin da yake mafi galibin abin da yake isuwa zuwa ga manzanni baki ɗaya ta hanyar mala'ika ne, to wannan ya ishe ka ka zama an samu wani asar ko wanda ba za ka iya inkarin sa ba, an tabbatar da mala'ika. Wa musbitun, kuma wannan yana tabbatar da hakan, wa mu'akkidun, yana ƙarfafawa, li wujudil mala'ika, ga samuwar mala'iku. Wannan a hankalce kenan ko. Saniya, na biyu, wafatul khala'iq, mutuwar halittu, bi qabdi arwahihim, ta hanyar ɗauke rayukansu. Fa innahu asrun zahirun, shi ma wannan asari ne, ma'ana gurbi ne wanda yake a fili. Idan ba mala'iku, wa yake ɗaukar ransu to? Kazalika dalun ala wujudi malakil maut, wannan shi ma yana nuni akan samuwar mala'ikan mutuwa, wa a'awanihi, da mataimakansa, da Allah yake cewa qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, haƙiƙa suna ɗaukar rayukanku, ko yana ɗaukar rayukanku mala'ikan mutuwa, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi zuwa gare ku. Za a yi ƙarasa ku. Salisan, na uku, hibzul insani, kiyaye mutum, min azaljani wa shaitan, daga cutarwar aljani da shaiɗan, wa shururihima, da sharrunsu, dula hayati, tsawon rayuwarsa. Wa huwa ya'ishu bainahuma, kuma shi yana rayuwa tsakaninsu. Wa yaranihi ko wa yaranihi, suna ganinsa, wala yarahuma, amma shi baya ganin su, shi mutum. Wa yaqdirani ala uziyatihi, kuma suna da iko akan cutar da shi. Wala yaqdiru ala azahuma, shi kuma bai da iko akan cutar da su.
Au hatta dafa a sharrihima, ko kuma har ya zamto tunkuɗe wannan sharrin nasu ba shi da iko. To sai ya ce wannan dalilun ala wujudi hafazatin lil insan. To wannan dalili ne akan samuwar masu kiyayewa ga ɗan adam daga cikin mala'iku. Ya hafazunahu, suna kiyaye shi, wa yadfa'una an, suna tunkuɗewa daga gare shi abin da yake na cutarwa. Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi, suna da mu'aqibat ko mala'iku kenan, min bayni yadayhi, wanda suke a gabansa, wa min khalfihi, da bayansa, ya hafazunahu, suna kiyaye shi, min amrillah, daga umarnin Allah. Adami ru'yati shay'i li da'afil basari aw li faqadil istidadil kamil li ru'yati shay' la yanfi wujudihi ko?
Na'am.
Yace adamu ru'yati shay, rashin ganin abu, li da'afil basari, saboda raunin gani ko ido. Alhamdulillah. Aw li faqadil istidadil kamil, ko kuma saboda rashin shiri wanda yake cikakke, li ru'yati shay, ga wannan amana, ga ganin wannan abun, la yanfi wujudi, baya kore samuwarsa. An gane? Ma'ana ana nufin rashin ganin abu saboda raunin ganinka, ko kuma rashin samun abin da yake shiri cikakke wanda zaka iya ganin wannan abu, baya kore samuwar wannan abu. Iz hunaka ashiya'un kasira, ya ce domin akwai wasu abubuwa da yawa, min al-madiyat ko na daga cikin abin da yake halittu, fi alami shahada, a cikin halitta wanda take a fili kenan, kanat taqsuru anha ar-ru'yatu bil ayn, yana takaituwa a iya ganin su da ido waɗannan abubuwan. Al mujarrada ko shine bil ayn al mujarrada, a gansu da mujarradin ido. Wa asbahatil ana, amma a yanzu an waye gari, tura, ana iya ganin su, bi wuduhin, a fili. Wa zalika, hakan ya kasance ne bi wasidatil mukabbirat lin nazar, ta hanyar aiki da abin da suke girmama gani ko atom, da abubuwan da ake sa a haska ko kaman zarra ko misqala zarra, eh, shi ma ana sa wannan abin da ake zuƙuwa ko. To shine sai ya ce maka bi wasidatil mukabbiratil nazar, ta hanyar abubuwan da ake sanyawa da suke girmama abun da ake gani din ko. Eh, hadari ne ko za a takaita ne? Eh, a tsaya ne?
Ko a ƙarasa manyan.
To.
Ko? Eh? A ƙarasa manyan nan guda biyar ɗin.
Eh, me shawara ku? Me ku yanke? Za a bar shi ne ko a ci gaba?
Malam, ji yadda ka ce kawai.
A ai ku ne.
A wala malam, duk yacce ka ce haka.
Ai nisa ko kuna nisa ko? In za ku iya zama a yi to. Kamar yadda suna da nisa. Eh, ɗorayi ne fa. Ɗorayi ne. A bashi ko? To a ci gaba wani satin Allah ya kan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.